أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wannan shine ƙasar na tara a jerin kasukan da muke yi mai take tarihi da rayuwa, wanda mun gushe ba muna tarihin Annabi Ibrahim da kuma al'ummansa. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Annabi Ibrahim alayhi salam yake kiran mahaifin shi zuwa ga addinin Musulunci. Muka ji hiran da ya barke tsakaninsa da mahaifinsa. Kusa da abu ba shi ba, ba shi ba, can wajen wannan abu, yawa, rage shi. Muka ji inda ya kasance tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifinsa, irin kiransa da ya yi zuwa ga addinin Musulunci. Rage shi, ai ƙara kai, ragewa za ka yi, yawa. Muka ji irin kiransa ya yi zuwa da addinin Musulunci, muka ji kuma irin yadda babansa ya mishi mu'amala. Annabi Ibrahim yana cewa ya mahaifina, ya mahaifina, shi kuma yana cewa ya Ibrahim, ya Ibrahim. A ƙarshe ya ce masa, ko ka daina ambatan allolinmu ko kuma in jefe ka. Da ƙarshe ma ce ya tashi ba shi waje. Annabi Ibrahim muka ji in baran-baran da suka yi da al'ummansu akan shirka. Sai muka karatu cewa ba ka zama musulmi mumini sai ka da alwala'u wal bara'u. Bayan ka ce ba za ka yi shirka ba, to ba naɗa hannu za ka yi ka bi masu shirka ba. Dole masu shirkan nan sai kun ƙulla gaba da ƙiyayya tsakaninku sosai, to kafin kake zama musulmi. Yau za mu tashi a gaba, malai ke cewa da'watu Ibrahim li qaumihi wa munazaratihi lahu. Na saman za ka rage yanzu. Da'awan Annabi Ibrahim zuwa ga al'ummansa da kuma munazara da suka yi tare da Annabi Ibrahim. To kaga nan ashe munazara akan aqida sunna ce, sunnan annabawan Allah yawancinsu. Yawanci ɗaɗɗe ne a cikin annabawan wanda ba a yi munazara da su akan mutanensu ba. To haka shi ma Annabi Ibrahim ya kira al'ummansa sun masa raddi, sannan sai aka yi mai, sai aka yi munazara. Shi yasa yau kai ma ka kira mutane zuwa ga aƙida, sai suka ce a'a ƙarya kake yi, sai ka ce to a sa muku rana da kai da su, sai a zauna a gaban mutane. Dan ana munazara dan mutane ne, ba ana munazara dan wani abu ba ne. To yawanci munazarar mutane ba sa iya kiyaye ka'idojinta. In za ka yi munazara sai ka fito kawai kai Allah za ka isarwa da sako. Kar ka zo da munazara ka ce dole dole sai kai za ka yi nasara, ko ka zo munazara kwaso littafai don ka nuna mutane kai masu littafi ne ko kana da ilimi, to kana zuwa za ka sha kashi kuwa. Munazara ana fara yin shi ne da awa ce, fitowa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. To baka buƙatan wani girman kai ko ka tsaya kana yaudaran kanka. To wannan munazara idan ka cika ƙa'idojinta, to kaga za ka sami, za a samu nasara, kamar inda aka yi munazara da yawa a baya. Shi yasa ba za a dai munazara ba har ƙarshen ƙiyama. Kullum idan gaskiya ta zo sai ƙarya ta ƙoƙarin mai danne ta. Mala ce almarhatu thaniya min da'wati Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alaihi hiya da'watu qaumihi ila tauhidi. Mataki na biyu na da'awan Annabi Ibrahim shine da'awan mutanensa zuwa ga ina? Ga tauhidi.
Har kuma ta matakin sa farko shine me? Kiran mutanen gidansu. Idan mutanen gidan ko gama da'awa a kansu, sun ansa ba su ansa ba, to sai ka zawo mataki na biyu, shine ka zo ka me da'awan mutanen gari. To da yawa malaman Ahlus sunna a wannan zamani sun fada cikin wani kuskure, sai ga mutum ya raya mutanen waje amma gidansa ya bar shi a mace. Da yawa zai samu ma 'yan waje lokaci ya karantar da su Alkur'ani, ya karantar da su ilimin addini, amma kuma yaransa ba kai saka ce wannan yaron malam ba ne. A wannan ai bala'i yayi yawa. Ba kai saka ce wannan yaron malam ba ne. Akwai yaran malamai fa da yawa a cikin malaman Ahlus sunna, wallahi idan ka ga yaran su aka ce wannan yaron malam ne, wallahi ba za ka yadda ba. Wallahi in ka ga shi aka ce wannan ai yaron malam kaza ne, za ka ce ka ina ne, ba shi ba ne. To aka yi wannan kuskure. Sai da haka bayan Annabi Ibrahim ya gama da mahaifinsa, sai da aka mai al'ummarsa. Faqala jalla wa ala fi dhikri munazarati allati jarat li Ibrahim ma qaumihi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ba mu labarin munazara da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da al'ummarsa. Kamar da Allah ya ba mu labarin munazara da ya faru tsakanin Annabi Musa da al'ummarsa. Me yasa Allah baka labarin? Kawai idan ka jin da aka yi, idan wani tunanin ka to gaskiya ka je asibitin mahaukata a gwada ka. Allah ya baka wannan labari ne dan kai ma ka samu basira, ka ji inda ake kiran mutane kuma ake munazara da mutane. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinina. Annabi Ibrahim, Allah ya ce kamar haka ne muka nuna masa manya-manyan halittu da suke cikin sammai da ƙasai don ya zama a cikin masu yaƙini. Annabi Ibrahim Allah sai ya nuna masa manya-manyan halittu da suke cikin sammai da ƙasai don ya zama mai ya samu yaƙini. A lokacin da ya ga wani halitta na Allah fa, ba mamaki zai birge ka ba, ba za ka ji ka wannan abu ya girma da a ana so ka san girman Allah ne, sai kuma ka samu yaƙini, ka ce yanzu Allahn da ya sama, Allahn da ya rana, Allahn da ya tauraro, shine fa Allahn da ya kamata in bauta mishi. Tauraro da rana bai kamata in bauta musu ba. Ka ƙara sanin girman Allah. Amma mutane ba haka suke ba. Kullum yana tafiya a doron ƙasa, ya ga da Allah ya shimfiɗa ƙasa amma ko a jikinsa. Kullum yana ganin inda rana ke fitowa, rana ke sauka, ko a jikinsa. Kullum yana ganin sama inda aka riƙe ta ba tare da mai ginshiƙe ba, ko a jikinsa. Bai ma san Allah ba ne yake wannan, shi ba ruwansa kawai. Shi abin da yake jikinsa kawai abin da za a samu a ci. To shi sa ba ka iya sanin girman Allah, ba ka iya samun yaƙini da Allah sai kana tadabburi daga cikin ayoyin Alkur'ani da kuma ayoyin shi na duniya da ya halitta. Shi yasa hatta a cikin halittan kanka akwai me, akwai aya da zai sa ka yaƙini ka san girman Allah. Shi yasa wannan sama da ƙasa da ruwa da iska da Allah ya bar mana muna gani dan menene? Dan mu dinga tuna girman sa ne, muna samu yaƙini akan Allah subhanahu wataala. Shi yasa dan uwa da ka yau ka daina kallon sama kawai a matsayin ka kalla abu, a'a, ka kalla ka ce yanzu wanda ya riƙe saman nan tun daga nan duk duniya in ka je akwai saman nan. Yanzu wanda ya riƙe saman nan fa shine zai ce zai riƙe kai maka azaba. Anya ko za ka sha? Amma ba ruwansa, yana ganin saman ma babansa ne ya riƙe, yana ganin iskan babansa yake kawo masa yake shaka, ba abin da ya shafe shi. To lallai idan ya zama baka ɗaukan izina akan halittu wanda muke gani, to ya zama ba kana rayuwa ne kamar dabba a doron ƙasa, dan baka san ma'anan wannan halittu da Allah ya bari ba. Allah ke cewa falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaba. Lokacin da dare yayi sai Allah ya kawo ma Annabi Ibrahim tauraro. Wannan munazara ne, ba wai Annabi Ibrahim ba ne ya ga tauraro ya ce wannan Ubangiji ne, a'a, lokacin da suka fito da mutanensa ne. Domin Annabi Ibrahim mutanensa kala-kala ne. Akwai mutane a cikin mutanensa masu bautan rana, masu bautan wata, akwai kuma masu bautan gumaka. To wannan munazara da Allah ya kawo, ya kama labarin me Annabi Ibrahim yana munazara da masu bautan me wannan kaukab din da kuma rana da sauransu. To lokacin da dare yayi sai tara al'ummansa, Da Allah ya fito da kaukaba sai ce haza rabbi. Yanzu kuna nufin wannan shine Ubangiji na? Kun ga a nan da yawa mutane suna ta karanta Qur'ani, da yawan kaji tafsiran mutane yaga ya cewa Annabi Ibrahim ya ga me, ya ga tauraro ya ce wannan Ubangiji na ne. Kamar da Annabi Ibrahim mushriki kenan. Shi kuma Allah ya cewa bai taɓa yin shirka ba. Ashe munazara ake yi. Lokacin da ya tara su da daddare sai taurare ya fito, sai ce a hadha rabbi, yanzu shin kuna nufin wannan shine Ubangiji na? Ba na ce musu wannan Ubangiji na ba ne, dan Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba. Falamma afala, sai ya tsaya ya kalle su suna munazara, sai lokacin wucewan tauraro yayi, sai tauraro ya wuce. Qala la uhibbul afilina, ya ce ni kan ba zan iya riƙe Ubangiji mai wucewa ba. Wannan shine mai asalin ma'ana wannan ayoyi. Yake cewa falamma ra'a qamara, bayan nan kuma masu bautawa waye wata sai suka zo da Annabi Ibrahim, sai Allah ya fito da wata bazigan, ya ga wata ta fito, qala hadha rabbi, ya ga tambayar su shin kuna nufin wannan shine Ubangiji na? Falamma afala, a lokacin da wannan wata shi ma ya wuce, qala yake ce musu, qala yake cewa la in lam yahdini rabbi la akunanna min ad-dallin. Yake cewa Allah wannan ba Ubangiji na ba ne, ya Allah ka me ka shi yadda ni kan in zama a cikin me batattu irin al'umma na masu bautan me masu bautan wata. Da haka Annabi Ibrahim bai taɓa cewa wata ubangijin shi ba ne, bai taɓa cewa tauraro ubangijinsa ba ne. Munazara ake da al'ummansu, yake gaya musu yanzu shin wannan da zai zo ya wuce shine Ubangiji na? Yace ƙarya kuke, wannan bai taɓa zama Ubangiji na ba. Allah ce da ba mu labari falamma ra'a ash-shamsa baziga, sai kuma ya samu masu bautar rana, da rana ta fito ƙala sai yake ce musu hadha rabbi, shin wannan Ubangiji ne? Hadha akbar, wannan adi ya fi su girma, kuna nufin wannan babban shi ma Ubangiji na ne? Falamma afalat, ana zaune sai Allah ya tafiyar da rana. Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna, ya ce a'a ni fa ba zan shirka irin shirkan da kuke yi ba, na barranta da shirkan da kuke yi. Ku duba sai da ranar ta fito sai munazara da su akan ranar, sai zo ce me ya barranta. Kai mai tafsiri da kake cewa wai ya ce wannan shine Ubangiji na, to kaga ya shiga cikin me, ya shiga cikin mushrikan kenan. Shi sa Allah ya wanke shi a nan ya ce qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Ashe shi baya cikin me, baya cikin su, shi baya cikin mushrikai. Sai haka Annabi Ibrahim bai taba shirka ba, bai taba bauta wa rana ba, bai taba bauta ma wata ba, bai taba bauta ma tauraro ba. Amma da yawa in ka ɗauka malaman tafsiri, in suka zo tafsiri sai su cewa Annabi Ibrahim ne wata ran ya fito kawai yana neman ubangijinsa. Kaga wannan kuma ya saba ka'idan cewa mai alfitra salima dan adam yake da shi. To yana neman ubangijinsa ne, wasu ya ga tauraro ya fito sai ce wannan ne Ubangiji na. Da tauraro ya wuce sai ce wannan ba Ubangiji na ba, Ubangiji na bai wucewa. Sai ya ce mai, sai ya ga rana, sai ya ga wata, wannan ba daidai ba ne. Wannan munazara ne ya faru tsakaninsa da al'ummansa, yake gaya musu lalle abin da suke bautawa Allahn gaske, Allahn gaske ba zai zo ya wuce ba. Sai haka shi ba zai shirka irin shirkan da suke yi ba. Annabi ba ya ce inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifa. Yake cewa ni na fuskanta Allah wanda na fuskanci Allah wanda ya kage halittar sammai da ƙasa, kuma na zama a gare shi hanifan, watan na karkata zuwa ga Allah kadai, ba na karkata zuwa ga wani abu wanda ba Allah ba. Dole ba ka zama asalin mumini sai ka karkata zuwa ga Allah kai tsaye, sai ka guji karkatawa zuwa ga shirka ko ya take. Shi yasa wanda zai ce sunan shi mumini ne, amma kuma sai mu ga shi na karkatawa zuwa ga shirka ko yana taimakawa shirka, wallahi tallahi ko malamin masallacin juma'an ku ne, wallahi ba mumini ba ne. Ya kamata mu da su gane addinin Allah addinin Allah ne. Allah bai tsoron kowa, ko kai addini ko ka bari, wannan kai ta shafa. Kuma babu ranar da Allah zai canja Qur'anin nan fa. Ku daina damuwa ku ga malaman gaba kiɗan sun koma mushrikai, ka zo kana damuwa ka ce a'a wannan fa tsohon shi ya kaitar da mu kaza kaza, amma ka gan shi na buga ƙasa ka kasa kafirta shi.
Sai da shi me shine ya auren uwarka, yayi kaza, yayi kaza, yayi maka kaciya, ya ce anya kuwa zaka shiga cikin matsala kai ma. Allah bai canja addini, bai canja Qur'ani sai da yawan mutane da suka bata. Daman shi a ka'idan halittan Allah, wanda suka bata dama sun fi yawa. Ba ta zamani bayan zamanin Annabi Yunus da aka yi zamani cewa wai ga mutanen kirki sun fi mutanen banza yawa, ba zai faru ba har abada. Shi yasa ya daina ruɗanka yawan mutane, mutane su daina ruɗanka. Ana sanin gaskiya akan ta gaskiya ne, ba a sanin gaskiya akan wani mutum. Ka daina neman gaskiya akan mutane, a ka dinga neman mutane masu gaskiya ne. Domin yanzu kuskuren da mutane da yawa cikin jahilai suke kai shine yana neman gaskiya a ina? A mutane. A mutum mai gaskiya zaka nema, ba gaskiya a mutum ba. Ka daina ruɗuwa, ka daina damuwa wannan yawan da muka yi, ka ga mu yawanci duka mushrikai ba ma san addini ba. Allah ba zai canja Qur'anin ba. Allah ya ga ya saukar da Qur'aninsa, ya ga ya saukar da hukuncinsa. Ku duba a lokacin Annabi Ibrahim ya ishe ka misali ai. Kwata-kwata Annabi Ibrahim mutanen da suka yi imani da shi ba su wuce 10 ba duk duniya a lokacin. Amma wani ya nuna cewa kan ƙarya suke, ya nuna cewa akan kuskure suke. A Qur'ani ma guda ɗaya Allah ya ce ya imani shi, wa amana lahu Lut. Annabi Lut ne mai ya imani da shi. Sai wasu ɗan tsiraru da Allah yake ba labarinsu, allazina amanu ma'ahu, ko sai su. To haka sunnan Allah take a doron ƙasa. To yanzu duniya ta yi nisa, duniya ta saki addinin musulunci. Ko ina ka je, in aka ce ka ciro mumini guda ɗaya, an baka babban aiki. Na sha faɗa, za ka yi tara mutane 1000, na rantse da Allah da ƙyar a samu mumini guda ɗaya. Guda ɗaya. Da ƙyar ma a samu wanda ya san addinin musulunci guda ɗaya, ba fahimci addinin musulunci ba ma maganar karatu ba, ka ruɗu. Karatu ana nan ana karatu, ba taɓa samun zamani ba da aka karatun addini ma irin wannan zamanin. Eh, an samu karatun addini irin wannan zamani da a wannan zamani da yawa, amma sai dai ba a fahimci addinin ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, yake cewa wani zamani zai zo, kasurat qurra'akum, ya ce masu karatu za su yawa. Ko ina ka je an iya karatun Qur'ani, ko ina ka je an iya tajwidin Qur'ani, ko ina ka je akwai mahadatan Qur'ani. Yanzu ma akwai masu haddan Qur'anin da ruwayansa guda nawa, ruwaya guda 20 din su suka fi yawa. Har yanzu musabaka ma in za a yi musabakar ruwaya ake yi. Amma sai manzo Allah ya ce masu fahimtar addini za su karanci. Yanzu abin da muke ciki kenan. Da yawa masu haddan nan kawai baki ne a kansa. Wani ko ya san tafsirin hanzu bai fahimci addinin ba. Yana tunanin shi addini a wajensa shine ka je ga ƙoƙari kai karatu, ka zo ka zauna kantar da mutane, baka fahimta ba su fahimta ba, baka yi aiki ba ba su yi aiki ba. Shi a tunaninsa wannan shine addini. Wannan haukan banza, haukan wofi ne, ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci ba ka zo kantar jama'a ba ne. Addinin musulunci ne kai kanka kai karatun ka fahimta, kai aiki da shi tukun kafin ka fito ka ma mutane karatu da shi. Amma duk malaman kuma ba su fahimci addinin ba gabaki da su. Yanzu malaman ku addinin su a wajen su ne me kuɗin da 'yan siyasa su ba su, yawan tara ku da zai yawan a bashi kuɗi shine addini a wajensa. Su ma kuma talaka mabiya wajen wani malami za su je tafsiri a kawo shinkafa buhu buhu a raba, to wannan shine mai addini, shine ya fahimci addini. Kun ga bala'in da muke ciki. Yanzu in ka zo ga mutane nan ba addini ba ne, sai ga ana faɗa da kai, a ce kai ne baka fahimci addinin ba. A za ka ce duk malaman akan kuskure suke? A to ka auna mana, ka zo a koya maka addini, kai ka fahimci addinin, sai mu ce ka auna malaman ka gani suna kan addinin ko ba su kai. Saboda Allah ya game ya riga ya tsara addininsa, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya tsaya yi wa Allah tauhidi, tsantsan tauhidi, wanda bai cuɗa ta da shirka kowace iri ba. Dole gane wannan. Na rantse da Allah, in ka je lahira kana da ciwon riya, kana da ciwon sam'a, shine mutum ya yi aiki don ayaba ko ya yi aiki don mutane su ji, wannan ita ma shirka ce. In ka kuskura ka da Allah da wannan shirkan, Allah ba ka shiga aljanna. Ka zo ga shirka ta tsubbu, ga shirka ta bokaye, ga shirka ta shehunne, Ga shirka ta me? Ta waliyai. Ga shirka ta demokradiyya wanda kuke iban kuɗi. Wallahi duk wanda ya mutu a konan, wallahi tallahi ba zai je aljanna ba. Aljanna Allah ne, ba na babanka ba ne, wallahi ba zai je ba. Aljanna na Allah ne, ba na malaman garinku ba ne. In malaman garinku baki ɗaya sa duk karatun su su yi su yi su yi, wallahi idan ba su ba Allah ba, aikin banza, aikin wofi suke yi. Ba mutane ba sa kanta Qur'ani ne? Ba ga Allah sai da jiro annabawan ba, ya ce to idan suka shiga suna bata ayyukansu. Akwai malamin ku, akwai annabi daraja ne? Sai da Allah ya jiro annabawan ya ce wallahi idan suka shiga suna ɓata ayyukansu, kuma suna tsoma su a wutan jahannama. In za a ga wa annabawa wannan, malaman ku waye su? Malam, maganar addini ya kamata mu san girman Allah, mu san girman addini, mu daina kiyasta addinin Allah da mutane. Ka daina cewa kai addini sai ka ga da aka fi yawa, addini sai ya ga malamin da ya fi kowa iya karatu, ya fi kowane malami farin gemu. Ba shi ba ne addinin Allah. Annabawa sun fi malamin ka, amma Allah ya ce suka shiga su samu matsala. Akwai amma da Allah ya ce in ba za su yi aikin ba ma zai wuce da su ya kawo wasu. Wai na mutane suke kanta Qur'ani ne? Wa suke muku tafsirin Qur'ani ne? Karanta ma Qur'ani ba za a tsaya ga maka me ta kunsa, me take umarni ba, me take hani. Kawai kai dai a karanta me? A karanta Qur'ani kawai kai sauka. A karanta Qur'ani kawai ku ce malamin ku ya yi tafsiri, ko kuma ko ka je koyi tafsiri, kana ɗaukan kanka bala'i da masifa. Saboda haka ba ka shiga aljanna sai ka zama mai hanif, ka zama ka karkace zuwa ga Allah kai tsaye, baka taɓa karkata zuwa ga wani Allah ba. Mu koyi ƙarya kake ga samu mutum wanda ya tsaya a karkace kai Allah kawai, bai karkace zuwa wani abu ba. Ƙarya ne. Da ka same shi yana tsubbu, yana tsafi, yana bautan shehu ne, yana demokradiyya, duk sai ka same shi da wannan. Yana mai riya, yana sam'a, duk sai ka same mu da wannan yau. Yana shakka akan addinin. Anya addinin ita ce gaskiya? Anya muka za muka ba Allah ko za mu kuɗi? Anya muka za muka yi da'awan salafiya ko kuɗi kuwa? Wallahi ba za ka yi kuɗi ba kuwa. Gwara ma tun yanzu ka sauka. Duk wanda yake son ya kuɗi, ƙa'ida shine ka je ina? Ka je kasuwa. Duk mai son kuɗi, ban baka shawara, in dai dukiya kake so, ka je kasuwa malam, ka koyi inda ake kasuwa, ake saya, ake siyarwa. Wallahi za ka yi kuɗi. Domin Allah ce duk wanda ya nima zai samu ko? Idza nudiya lis salati min yawmin jama'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Ku fita a cikin ƙasa ka nemi kuɗi, za ka samu. Daga iyamurai suna kuɗi sai ya yi bautan duniyar malam, sai ya shekara 30 yana nema. Iyamuri zai iya zuwa shekara 30 yana hidima, bayan shekara 10 ka ji ana kiran shi mai chief. Bai rabi zai kuɗi, zai nima kuɗi ne, duniyan ake nema. Yasa in za ka nema duniya, kuɗi kake so, ka je ka nema duniya. Kakka yadda ka shigo harkar musulunci, kakka yadda. Ba ka iya da'awan salafiya kai kuɗi, ƙarya ne, ƙarya kake yi wallahi. Sai dai Allah ya maka me damkatakar, sai dai ka da basira wallahi. Amma ba inda aka ce ka ji tsoron Allah kaɗai, ka tsaya lahiran nan kaɗai kai kuɗi, ƙarya ne dan uwa. Kana son kuɗi, shiga kasuwa, shiga kasuwa. Ba wasu nan suka zo ba mu labari ba, yace shi da abokinsa yin ustazan da kantar da a islamiyya ne ko, yace kai dan uwa muna son kuɗi, karatun islamiyya ba namu ba ne. Ce zo mu shiga kasuwa kawai, gaskiya ya faɗa. Kana ka tawa islamiyya ba ka taɓa kuɗi ba, kama sani. Kana ka tawa ina a islamiyya ba za ka yi kuɗi ba. Yanzu ko abokan kake karantarwa ba za ka yi kuɗi ba. Mu je ma ga baki ɗaya, ko a jami'a kake karantarwa wallahi ba za ka yi kuɗi ba. Ka je jami'o'in mana ka ga lecturerin roƙo student suke yi kuɗi, wani sai ya roƙe ka cefa ne. Ka je ga profesoshin asalin pro wanda suke karatun asali, ka je gani, wallahi talla ba su da kuɗi. Motarsa ne tun na 1987 ita yake hawa. Mallam za kuɗi ka je ka kutsa duniya kawai, amma ka sai lahiran ka yana cikin me? Yana cikin matsala. Amma ka kutsa duniya malam, kai kudu kar ka dawo, sai ka shekara 20 kana bautan duniya. Allah don Allah ya taimake ka, ka zo dawowa sai ka dawo da me? Da wasu jifa-jifai, sunanka alhaji.
Eh, amma fa lahiranka tana cikin matsala. Ka dinga lissafi kana tuna me, kana tuna lahira, domin in zaka nemi duniya yawanci sai ka bar addini. Eh, zaka je ka samu wasu malamai a buga maka ƙasa, a baka wasu layoyi, zaka shiga kudu. In an sara adda ta karye, yawwa, sai ka shirya. Amma tabbas in zaka nemi duniya, dan uwa, sai ka ma duniya bauta. Ka tsaya ka nemi duniya in duniya kake so. Idan kuma addini kake so, to kai haƙuri da duk halin da aka tsinci kanka. Ina jin mamakin ɗaliban ilimi na wannan zamani. Isa gaba ga kiɗa al'amarin su babu albarka a ciki. Ya shigo ciki ne da yaudara. Wai shi ustazu ne, ya iya larabci, ya iya, yana da haddan Qur'ani, wa ma kuma yana so ya rayuwa inda 'yan duniya. A ba wayo zaka musu kai ka taɓa lahira kuma ka ce ka janyo duniya? A'a, lokacin da ka fara neman ilimin addini, ka zama ɗalibin addini, da kai da rayuwar 'yan duniya kun sha bambam. Yawancin ustazan wahalar da suke sha a duniya kenan. Kaga karatun ya yi tsayuwa a kansa, kaga ya kasa amfani da karatun, har yau ma bai san Allah ba. Saboda munafunci ne a zuciya, akwai dauɗa, akwai sha'awa ta duniya. A'a, idan ka zaɓa kana so ka zama ɗalibin ilimi ne, to kai dai kullum ka ta addu'a Allah ya baka rufin asiri kawai. Maganar kuɗi ba naka ba ne, domin kana da kuɗin masu sun ƙare. Domin duk Najeriya ka san ba wanda za ka yi da'awa ko ka zama ɗalibi na Allah ka ce da kuɗin littafi ba ko? Ba zai sauka littafi, kai za ka sai kayanka. Ba wanda zai biya kuɗin makaranta, babu. To kaga shi ka kuɗin ma ƙarewa za su yi. To shi sa in kai ɗalibin ilimi ne, rayuwar 'yan duniya daina baka sha'awa. Saboda ka kai sallama da shi ne. Dama kuka zaɓa duniya, kuka zaɓa me, kuka zaɓa lahira. To yawanci ɗaliban sai su zo Allah ya tsine musu, ba su da albarka, har ya mutu bai san Allah ba. Me yasa? Saboda ya zo wai shi ya zo ya karatun addini ko yana so ya kuɗi. Ya kasa gane lissafin. Yana so ya gina gidaje, ya ga abokanansa, yana so ya sai mota, abokanansa sun aure, shi ma yana so ya yi, ko kuma ɗalibin ilimi ne. A'a ɗan uwa, ƙarya kake. Sai ya zama zuciyar nashi ta cika da me, da dauɗa da munahinci. Amma kana so ka zama ɗalibin ilimi, kana so ka zama malami, to kai haƙura da duniya. Shine mataki na farko. Ka haƙura da duniya, domin wannan mataki ne Allah bai ba mutum da zuciyar shi akwai mai dauɗa. Idan zuciyarka akwai dauɗar duniya, akwai dauɗar shubuwa da shirka, Allah ba zai baka wannan matsayi ba. Ita ko matsayi ne in Allah ya ga dama a nan duniya ya baka matsayin malinta kuma ya sa ka ci abinci. In ya ga dama ya baka ka dinga mutuwa da yunwa, ka kwana da yunwa. Ku je kanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawancin su talakawa ne. Yawancin su talakawa ne. Je ku duba za ku ga mutum ne shi da matansa za su kwana biyu ba su ci abinci ba. Sun bar addinin? Za ka in ma za ka yi addini ka kulla kawai. Yasa kira ga ɗalibai, ka tsaya ka yaudara kanka. Tafiyan akwai wahala. Ko miliyan 100 kake sai sun ƙare a cikin tafiyan. Ba wai yanzu maganan ba ne wai ka samu kuɗi. A dawan Allah ba a samun kuɗi. In dai dawa za ka yi ba a samun kuɗi. Sai dai ka je ka nemo maka me ka ba da awon. Ku je ku ji tarihin Albani mana, an rubuta littafi a tarihin sa. Ku je ku ji. Albani zai samu miliyan 100 yana zuwa sai ya ba ga baki ɗaya akan littafi. To ga mun idan yana son duniya zai iya wannan tafiya? Dala 100,000 Albani fa ba ya tauba aka buga masa mai littafi. Yau dala 100,000 ana maganar 200,000 da wani abu. Kai miliyan 200 da wani abu. Za ka iya? Ba wanda zai ɗauko kuɗi ya baka fa kana da awon salafiya ko kana ɗalibin addini, ba fa wanda zai baka. Kai ma wanda ka samo ba zama za su yi ba. Wallahi ba zama za su yi ba. So duk abin da ka samo da shi za ka yi makaranta ko? In dai dawa za ka yi, da shi za ka yi mai masallaci, da shi za ka sai dabai, da shi za ka kula da masallacin da makarantar. Ba duk duniya ba wanda zai ɗauko ya baka. Ko sisi ba za a baka ba. Kai alhalin haka kana samu ma me za a yi? Za a hana, za a kulle hanyar da kake samu. Wai me laifinka? Ba za ka bauta wa Allah. Wallahi to ko lokacin da za mu sai filin wajen nan, ka je ka bincika me aka yi mana. Da haka za mu saya gobe jibi sai a ƙara kuɗin. Kuma ba wanda yake ba mu kuɗi. Babu wata ƙasa da ke ba mu kuɗi. A Najeriya ba wanda ya isa ba mu ko sisi, baka isa ba ne. To ka gani ashe za ka shirya. In ma ka nemo kuɗin kana ɗalibi, me zai faru? A karatun zai ƙare. Wallahi a karatun zai ƙare, a da'awan za ta ƙare.
Kana samu yau za ga gobe ta ƙare babu. To shi za su suke tunanin wajen muna da an musulunci za mu ɗauki kuɗi mun dinga ba su. Lalle ma hukaci ne kai, baka ma shirya ba. Ba wanda yake ba, ba wanda za mu ba. Kuma ko ana ban ba za mu baka ba. Saboda mu dukiyarmu da komai namu na me na addinin musulunci ne. Ba wai mu zo mu shakata ba ne, a'a. Shi yasa ka yadda kai tunani wai za ka yi da'awan addini, za ka zama ɗalibin ilimi, wai za ka zama mumini, wai za ka tara duniya. Ƙarya kake, ƙarya kake. To shi yasa in ya zo ya ga karatun ashe ba haka ba ne. Ashe na riƙe salafiyyar nan fa wata irin kwana biyu ba abinci a gidana, sai izala ta kira shi. Kai ka zo ga tallan 'yan demokradiyya, shike nan sai ya mun bari. Ayan Qur'ani ta zo, ba da akwai dan iska malam da ya ce akwai sunan Asiwaju a Qur'ani ba. Kuma ku tsoron haɗuwan shi da Allah babu kuwa. Wa akwai sunan Asiwaju a Qur'ani. Ko tsoron Allah baya ci, ko girman Alƙur'anin bai ji a bakinsa ba. Ba wani ne, ba shi ba ne ya je Ka'aba yake ma wani addu'a. Eh, yake mai wani addu'a ko a Ka'aba kana kiran sunan wani wa Allah bai shi kujerar demokradiya. Sun fare na Allah. Yanzu wanda zaka ce ya fahimci addini, wallahi tallahi bai san addini ba. Irin su ne ko sun zo sun shiga addinin sun sha kuɗi ake samu, sai ga yana cin kwalkubansa sai ce a to ba haka ba, bari koma izala. Shi ko zai shiga izala ne a sa ka yi wa sarki addu'a, ka yi wa gwamna addu'a, a kawo maka mai yar mota 207 ko 406 a baka. To sai ka ci mai duniyan ka a nan. Amma da'awa da zama ɗalibi da zama mumini na gaske ba wanda zai ɗauka kuɗi ya baka. Kuma kai ma in ka samu sai sun ƙare. Shi za ka ma shirya kawai. Da ran da za ka yi da'awa, ran da aka zama ɗalibin ilimi, to ka shirya akwai ran da za a tashi a gidanka babu abincin ci. Kuma duk duniya sai ka buga ba wanda zai baka. Kuma an tashi za a baka, za a zo a yi zama da kai ko? To dama mu karatun da kake ne ba ma jin daɗin shi. Kaga kana ɗan zafi zafi da yawa. Waddu law tudhinu fa idhinu, haka su maka na Qurayshawa, ka dan sassauko sai su ma sai sassauka. Sai ka ce wallahi yarinta ne naman wallahi, ko san zafin kai. Za ce ta zo ka san minista tun ga yanzu ka tuba. Haka ake yi. Hawa ƙarya ne, ku shirya wallahi duk wanda zai da'awa wallahi in miliyan 500 kan mallaka sai ya ƙare a cikin da'awa. Kai ba kama da lokaci, ba kama da tunanin wai ka samu kuɗi yanzu bari ka je ka so kaza, ka so kaza, baka da wannan tunanin. Domin inda gaske kai ɗalibi ne, inda gaske kai malami ne, kawai tunaninka ya za a yi da'awanka ya ci gaba, ya za a yi ko bayan ka da'awanka ya daure. Duk wani malami fa tunaninsa kenan. Ya za a yi da'awansa me bayan mutuwansa shekara 1000 ya zama da'awan ta dawwama. Ka ko sai ka yi aiki sosai. Kaga ashe duniya ba naka ba ne. Shi yasa ba wanda zai shiga aljanna wallahi sai wanda ya miƙa wuya ga Allah. Ya zama ka haɗu da Allah baka da shirka kowace iri. Shirkokin nan sun fi 50, sun fi 100 ma yanzu. Ya zama ko ɗaya baka ta a ciki, to wallahi ka tsira kenan. Wa ma ana minal mushrikina. Annabi Ibrahim ba wanda Allah ya kore masa shirka a Qur'ani irin waye? Annabi Ibrahim. Dan Allah yanzu da'awan Annabi Ibrahim ta nan ko ba ta nan? Ba ita muke karantawa ba? Ba ita muke rayuwa ba? Shekara dubu nawa? Da wanda annabi baya ce a kai bai bi sunan marudu ko a sha miya a ji daɗi, za ka ji sunansa yau? Amma ka yi sunansa sai ka ji Allah yana tsine masa. Eh, in ma ka yi sunansa sai ka ji me? Allah yana tsine masa. Yanzu Fir'auna da Hamana da Qaruna da suka more, in ka kanta Qur'ani me ake ce musu? Tsine musu ake. Yahudawa da suka more suka zaɓi addinin, suka yi wani ɓangare suka ba wa Allah ɓangaren nashi. Yanzu ka kanta Qur'ani me kake tsine musu? Ba tsine musu kake yi ba? Haka dan uwa kai ma in ka zo ka yaudara addinin, to kai ma kana wucewa Allah zai saukar da wani alama ne da kullum sai an me, sai an dinga tsine maka albarka. Shi zan ki faɗa ban bala'i da malaman izala suke ciki. Na rantse da Allah wa'annan masu dalar demokradiyyar, idan wa'annan yaran suka girma, na rantse da Allah ba wanda zai musu addu'a. Sai da na rantse da Allah duk wannan yaran za su taso akan me addini ne. To sun zuga sun fahimci addini. Ana ambatan malam kaza sai kai ai wannan matsiyaci ne, tsinanne ne, mabaracin gwamnati ne, kaza kaza. Wallahi haka zai faru. Wallahi ka je ka rubuta ka aje, wallahi tallahi sai ya faru. Wa'annan malamai masu dalar demokradiyya in suka mutu, Na rantsa da Allah, in yaran da suka taso sun tsine musu albarka. Wallahi ba yaron da zai musu addu'a. Kuma Allah ya tashi wulaƙanta su, hatta iyalansu ba su musu addu'a ba. A zai ga malam da suke mutuwa ba daɗe ba ne ake samu wanda iyalan suke ƙoƙari. To me yayi zafi? Duniya za mu iya barinta an jima, me ne aka yi zafi? Ka tsaya ka yi wa Allah hidima, ka haƙura da duniya. Don ba ka yi wa Allah hidima sai ka haƙura da duniya. Ina ga mutane ne, maganan gaskiya ne. Maganan gaskiya ne, baka da awa ka ce za ka zama haishakin mai kuɗi, ƙarya kake yi. Za ka zama haishakin mai kuɗi, yi kasuwa kawai malam. Ai ta bugawa da kai. In ka fita tun ƙarfe 6 na safe sai yaushe ka dawo 8 ko 9 na daddare. To haka za ka ta yi. To shi ma hakan Allah ya ce in na ga dama ne za ka samu. To haka zai za ka yi ta yi, kai mata bauta. Ba a samun abu sai an mishi bauta. Wannan shine ka'idan abu a doron ƙasar nan. Ba ga ka haɗu da yarinya kana so ka nema aurenta ba, ka dinga me bauta kenan ko har ka koma ga Allah. To haka take. Shi ma lahira ba a samun lahira sai an me, sai an masa bauta. Shi za a ga malamin shekara 60 ba abin da yake sai me, sai addini, sai karantar da addini. Bauta yake, ya haƙu da rayuwar duniya ne. To haka duniya dan uwa ba a samun ta. Sai ka me, sai ka mata bauta. Ƙarya kake ka zauna a gidanku ba ka zuwa kasuwa, daga islamiya sai islamiya, kaga an wuce da mota ka ce kai masha Allah, sai ka faɗa masha Allah, ba ka samun ta. Wallahi baka isa ba. Za ka neman kuɗi ake zuwa hujja. Wanda yake son kuɗi ya je nema kuɗi, wanda yake son lahira da addini ya tsaya lahira da addini, ya haƙuri da halin da zai inci kansa. Saboda haka ɗalibai su daina yaudaran kansu, daina yaudaran kanka. Ka ce ai kana so, a'a, kawai ka iba mai hanyar da kake so. Ba dole sai ka zama ɗalibi ba fa, amma duk dole sai ka zama mai mumini, ka kiyaye lahiranka. Amma ɗalibi da malami ba dole ba ne, wata matsayi ne wanda ya san mahimmancin ta kawai ke iya mai haƙura da rayuwar duniyarsa ya same ta. Idan baka san matsayin wannan malanta da ɗalibta ba, wallahi ba za ka iya yi ba. Lokacin da aka tashi a lahira fa ba sa'o'inka, sai ka tashi a cikin zurman waye? Annabawa da sahabbai. Da Allah tashi da wayannan mutanen menene? Ba alkhairi ba ne? Baka ga Annabi Yusuf ba da ya gama bautan Allah, ya gama bautan Allah, sai ya ce Allah ka kashe ni tare da me mutanen kirki. Haka ake yi. Za ka tashi a lahira ne, wannan 'yan duniya 'yan kasuwan nan tutarsu daban. Ga tutar ɗalibai can, ga tutar sahabbai, ga tutar annabawa. To kai a nan ka haƙuri da rayuwar duniya ka kani ma wannan, sai ka tashi a tutar su. Kai ka san ka tashi a tutar ɗalibai, ka tashi a tutar malamai, ka tashi a tutar sahabbai, ka tashi a tutar annabawa, ai ka sha ko? Duk cikin yanzu za a ce dan Allah an tuta kake so ka tashi. Ka tashi a tutar su Dangote ko a tutar su annabawa, wani aka tashi? A Dangote fa. Ok, a nan duniya ne? A ga ɗan adam yana yawan kansa yau. Ya san duk matsalan wanne rikicin ƴan Dangote a ina ne? A nan duniya ne. Shi kan shi ya ba za ta kai lahira ba. To ka za ka riƙe lahiran mana, tun ka san nan duniya ƙarya ce. Shi kan shi Dangote da zai mutu, sisi ba za a binne shi da shi ba. Ya san ta ƙare. To inda ga siga da hankali, ai sai ka shirya ko? Ka duba fa, wallahi kun ci amanar Dangote. To yanzu aka ce Dangote ka zo layin Dangote a Najeriya ko ka je layin su Malam Albani da su Sheikh Jafar, ne za ka ɗauka? A duniya ne aka ce ma wanda baka ilimin Sheikh Jafar da ba kuɗin Dangote, ya ce ai Dangote yana sallah ko? Kaga a nan duniya dai ya san me Dangote ya zaɓa, amma yanzu da kuma ka je lahira na kun juya Dangote baya, ya aka yaka Dangote fa? Haba, kun bani kunya wallahi. A lahira ga tutar su Dangote, ga tutan ɗalibai fa, wanne za ka tashi? Dangote fa. A ga kanka baka yi Dangote ba. To me yasa ba ka shirya ka zama ɗalibin ba? A nan ake shiryawa. Can kawai za a photocopy ka ne zai tashi a can. Amma nan ake zama asalin abin, a nan ake zama, ba a duniya ba, a lahira ba. Wallahi duk wanda ya kuskura ka je lahira bai tashi a tutan annabawa, sahabbai, siddiƙai, shuhada'u, ɗalibai, wallahi tallahi kai kuka da kanka.
Kuma ba a baki ba ne, ba addu'an alƙunuti ba ne. A ce alama ja'alna mina salihin fil akhirah, a ce amin, ƙarya ne, ba ita bace. Zama a nan za ka yi duniya, kyakkyawan mace ta zo ka kore, a kawo mota ka kore, gida mai kyau ka ce Allah kai mu lahira. Yawara karatu da safe da rana da daddare, aikin karatu, aiki da karatu a ko'ina, yaɗa karatu ko'ina, daji, birni, ƙauye. To ka ji fa aikin da ke kanka, ka ji aikin da ke kanka. Sai haka wannan shine yake cewa inna mawqifa Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alaihi min hadhihi al-kawakib mawqif al-munazarata la mawqif an-nazar. Malai yake jin kunnin mutane masu tafsiri. Nan abin da ya fada ce falan mara akaukaban hadha rabbi, a'a munazara ce, ba wai shi Annabi Ibrahim din ba ne ya ga wata ya ce wannan Ubangiji na ba ne. Kaga in ka faɗa wannan ka karyata Alqur'ani. Amma Alqur'ani ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. Kai ma yanzu ka taɓa shirka ba? Wala alfahari ne fa. Ka ji hayyo kai ba a taɓa shirka da kai ba. Wallahi tallahi alfahari ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya mutu bai taɓa yi wa Allah shirka ba. Ka ji bai taɓa yi ba, ba wai yayi ya tuba ba, bai taɓa yi ba. Wani muƙami zaka tashi a lahira daban kawai. Kana tashi duk bala'in da ka je ta lahira ka wuce aljanna. Ku duba ku gani. To shi sa Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shirka ba. Babu annabin Allah da ya taɓa shirka ya tuba. Babu. Haka Allah yake kare su akan fitiransu. To kai ma yanzu kuma je aka yi lissafa. Na taɓa shirka kuwa? Ka duba matsayi ne malam. Ka san yanzu sun ce a duniya wai in baka yi shirka ba za ka yi kuɗi ba. In baka yi shirka ba ba za ka samu abin da kake so. Kuma gaskiyansu ne. Yanzu duniya ne ka ku same ta daman sai ka haƙuri da me? Da lahiranka. Kowane ne kai, malami ne, ɗalibi ne, in malami ne ɗalibai ne, so ne mai sauƙi ne, dimokuraɗiyya su shiga. Su je izala kawai ta kaɗa su ta kai su, a ta shirka ba na matsala. Idan kuma ɗan duniya ne ba ɗalibi ba malami ba ne, zai je amsa sa'a ko? Ko sa ko har a nan garin akwai wanda kullum in zai fita direba ne. In ka je mota akwai mai ka daga siddin za ku gani. Layoyi ne za ku gani. Direbobin garin na haka suke yi, sai dai wanda Allah ya ma rahama. Layoyi za ka gani a ƙarshen motarsu. Kuma ba zai fita sai ya je an bashi sa'a. Akwai 'yan shaguna, shago yake shi ba kwata-kwata shagon ba ta wuce miliyan 1 ba. Amma yana jan kanshi bala'i. Amma ba zai iya shiga shagon ba sai ya je ya amsa sa'a zai shiga shagon. Ba ta wuce miliyan 1 ba duka. Amma sai ya je an so sa'a. Akwai masu zuwa cikin gari aiki. Ba zai je aikin ba sai ya je an bai sa'a. Sai da in ya je kwarjini a wajen masu kuɗin Abuja su ta loda masa yana kawowa gida. Rayuwar da muke ciki fa kenan. Rayuwar da muke ciki kenan. Wato yanzu imanin mu ya lallace har ba mu yadda cewa Allah ne yake arziki ba. Suka ce idan ka tsaya riƙe Allah kaɗai, suka ce za ka mutu da talauci. Haka suke faɗa. Idan kana so ka yi nasara to zama kana kamun ƙafa. Haka suke cewa. Shi yasa na ji haifa yana cewa fa kullum mutanen duniya na imanin su ƙara ragewa yake. Kullum mutane nisa suke da Allah. Kullum malam. Kaga duk yawan karatun da ake a Najeriya, amma na rantse da Allah kullum mutane ƙara rashin imani suke. Da wuya a cikin miliyan ka samu mutum ɗaya ka ce imani sai yana ƙaruwa. Kullum mutane ƙara nisa ake da lahira. Falam ya shukka Ibrahimu abadan billah. Annabi Ibrahim bai taɓa shakka game da Allah ba. Mu ko duk zuciyoyinmu akwai shakka game da Allah. Babban shakkan ma shine in muka riƙe Allah za mu wulaƙanta. Wannan mece ce? Shakka ce, kafirci ce, shirka ce. In ka riƙe Allah to fa shine me zaka wulaƙanta. Amma in ka bi 'yan demokradiyya zaka me? Zaka samu nasara. Bala'in da muke ciki kenan. To shi Annabi Ibrahim in ka ji an ce hanifan shine wanda bai taɓa shakka a cikin al'amarin Allah ba. Wallahi shi yasa ga mu wallahi ba ma shakka ko ɗaya cikin al'amarin Allah. Ni wallahi ban da shakka akan Allah ko ɗaya. Musu ƙara zarta wallahi ban da shi. Duk abin da na sa gaba in dai Allah ne ke wa wallahi na san dole in nasara. Kaji na ce dole, dole ne. Babu shakka ne a zuciya na. Shi za ku ce ganin demokradiyya kuna ganin wasa ko? Wallahi dole sai mun nasara a kanta.
Wallahi sai an tashi nan gaba a nan ƙasan, wallahi ka saka ma ambace demokradiyya ba, sai dai za ka karatu ka tsine mata. Muna nan tare da ku, wallahi mun ko shakka ba mu da shi. Kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karya gumaka a Makka, haka wata ran za mu yaga demokradiyya a gaban mutane. Za mu sa mata wuta, constitution mu yaga tsinanniya, kuma ai kabbara, kuma baka isa kai magana ba. Yanzu muka yaga za ka iya magana ko? Wanda ka turo ka ce mu zo mu ƙarin bayani. To akwai lokacin da za mu yaga sai kai ma sai kai kabbara. Dan sanda da soja a ƙasar nan wallahi sai sun kabbara, ban ga mun gaskiya. Sai mun kai lokacin da ɗan sanda da soja a ƙasar nan za ka ji suna mana kabbara, su ma imani ya game ya ratsa jikinsu, sun gane su ma shi akan ƙarya aka ɗaura su. Mu ba mu da shakka ba, kuma da mu ce muka dole sai a zamanin mu za a yi ba, amma dai wallahi muna da gudunmawa, kuma wallahi sai ya faru. Kai ko da kake shakka, gwara ka koma duniya. Duk wanda yake so ya shiga wannan da'awa ko da'awan nan yana shakka cewa anya Allah zai ba da nasara kuwa, to ka bar fita ka bar wannan da'awan. Saboda ita tauhidi da aqida ba a mata shakka, yaqini ake samu 100%. A su Tinubu ma sun tsayar da candidate din sun ci, sai mu kuma ka duba ba. Yau in Tinubu ce yana son wannan ya zama, Tinubu yana shakka sai ya zama. Shi fa ba Allah yake wa ba, shaidanu yake wa aiki, shirka yake yi ba, amma yana da confidence. Sai mu muna tauhidi muna aqida, shine aka ce ba mu samu shakka, ƙarya kake yi. Wallahi mun ba ma shakka, wallahi tallahi dole sai mun nasara. Wannan albishir ne, wallahi za mu yi nasara, babu wani magana shakka ko wani tsoro. Shi za ka ji ko insha Allah ba ma cewa. Ranar muna karatu a nan ko na ce wallahi sai Allah ya taimake mu, sai wani ya ce ka ce insha Allah, ina jin shi ne banza da shi, shi imaninsa ne bai kai ba. Dan Allah yaushe Allah ya ce in zai aiki sai ya ce insha Allah? Akwai daga tan a Qur'ani? Kai ne in za ka yi abu sai Allah ya ce ka ce me? Insha Allah. Shi kuma Allah ba inda ya ce in zan yi abu sai na ce insha Allah. Inna Allah la yansuru man nasara. Kaji ya ce insha Allah. To me zaka ce ma Allah iya yi ka kawo insha Allah ce? Iya yi ne, waye yake ka? Shi Allah bai buƙatar insha Allah domin shine Allahu. Don haka shi ya ce zai taimaka, to me na mu ce mashi insha Allah? Dan adam ne shi. Ba abin da ya faru da Ibn Taymiyyah ba ne? Ibn Taymiyyah, Tatar, wasu tsinannu da aka taɓa yi duk duniya ba ƙara sojoji na kafirai irinsu ba, suka shigo ƙasar Sham ana azumi, suka shigo suka fara yaƙi. Ibn Taymiyyah ce kowa ya karya azuminsa. Ibn Taymiyyah malami ne, soja ne, yana yaƙan kafirci, demokradiyya bai ɗaga mata ƙafa. Amma ya ga samu wani malami da fararen gemu, Ibn Taymiyyah kaza kaza, matsiyaci, ko sanin Ibn Taymiyyah bai yi ba. Ya je ya ɗauko wani ɓangare na Ibn Taymiyyah ya aje ɓangaren, kowa ya aje ma oho. Ibn Taymiyyah soja ne, malami ne, yaƙi aka je shine a gaba, shine a ina, shine a gaba. Yake tafiya ke ce ma sarkin lokacin, akwai wani sarki a Misira a cikin daular Mamalik, yake ce mishi ka zo ka dawo mu yaƙin nan, wallahi mu za mu yi nasara. Ai ɗalibai suka fara insha Allah insha Allah, sai ya tsaya ya baje su shi ma. To wai ka ce Allah zai aiki, wa ce ka ce ma Allah insha Allah? Wannan karatu ne wannan. Kai kake shakka, kake da ndu sai an ce insha Allah. Shi Allah da zai aiki ba ya ce insha Allah. Kai ne Allah ya ce in za ka yi aiki ka ce me? Insha Allah. Sai da aka wallahi sai mu yi nasara. Kama ji da kyau, wallahi sai mu yi, ko shakka ba mu da shi. Shi Allah ba mutum ba ne. Kai ne in aka ce in za ka yi aiki Allah cika ce insha Allah. Yayin da zan ce gobe za mu yi karatu, zan ce me? Wallahi gobe insha Allah za mu yi me? Za mu yi karatu. Wai da me? Aiki na ne. Shi kuma nasara aikin waye? Aikin Allah ne, ba na ba ne. To me na ce insha Allah? Ai ba ni zan nasara ba, ban taɓa ce muku ni zan nasara ba. Addinin ne sai ta yi nasara, tauhidin ne sai ya yi nasara akan shirka. Wannan ita ce sunnan Allah a doron ƙasa. Ka je karanta ayoyin Qur'ani mana. Me amfanin Qur'anin a wajenka? Ka buɗe karanta. Malai yake cewa jalla wa ala, Annabi Ibrahim bai taɓa shakka a cikin al'amarin Allah ba. Wala kafara yawman, Annabi Ibrahim bai taɓa me wala fakkara yawman anna najma yumkinu an yakuna rabban. Annabi Ibrahim bai taɓa riyawa a kwakwalwarsa, bai taɓa tunani cewa wai wannan watan da ya gani ita ce Allah ba, tauraro shine Allah. Amma ka ga in ka ɗauka tsiraran ayan, Za ka kamar haka yake bayarwa. A shi za ka ce je ka karatu a wajen salaf, ka zauna a gaban malamai a maka karatu, ba a karatu a littafi. Shi sa su yake cewa fa khuz minar rijali la minar kutub. Yace za ka karatu ka ɗauka a gaban malamai ba a gaban mai littafi ba. Littafi kawai irshad, nuni zai maka, nuni zai maka. Malai yake cewa Annabi ba bai taɓa tunanin tauraro Allah ba ne, aw annal qamara yakunu yumkin an yakuna rabban, ko kuma wata ya zama shine Ubangiji, aw anna shamsa yumkinu an takuna rabban abadan, ko kuma ya ce rana ita ce Ubangiji. Annabi Ibrahim bai taɓa wannan tunanin ba. Abin da ya fara a wancan aya munazara yake da me da al'ummarsa. Wa inna ma hadha ala sabilil tanazzulu fi munazarati ma qaumihi. Abin da ya faru ya faru sai da munazara da suke da al'ummarsa. Wa hadha amrun sha'i fi munazaratin, wa lihadha qala ba'daha wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wannan abin da yake faruwa a me a munazarori da yawa, sai ga Allah ya taimakon annabawa da wasu mai mu'ujizozi, kamar Annabi Musa, kowa ya kanta tarihinsa ko? Muciji ne ai. Yanzu shi Annabi Musa da suka jefa igiyar nan, Annabi Musa ya tattara tunanin mucizai ne? Ya bai tattara tunanin mucizai ba ne. Amma kuma Allah ya ga maka su a cikin Qur'ani ya me wa aujasa minhum khifa. Annabi Musa ya ɓoye tsoro. To haka Annabi Ibrahim a nan, Annabi Ibrahim bai taɓa tunanin wannan rana da shamsu wal qamar su ne me su ne Allah ba. Kawai yayi faru ne a wajen mai munazara. Ita kuma munazara haka take. Idh huwa arada an yuqimu alaihim hujja. Hujja yake so ya tsaye musu, sai ya roki Allah. To sai Allah ya kawo rana a take sai ranar ya wuce. Ai mun saba cewa idan rana ta zo me yake faruwa? A take take wucewa, akwai adadi da ake bata. To amma a lokacin da Annabi Ibrahim ya tsaya munazara da mutanensa, idan Allah ya fito masa da ranan, sai Allah ya kau da ranan, ko ba lokacin kau da ita ba. Sai ya ce musu me, kun gani wannan ya wuce, wannan bai zama Ubangiji ba. Sai ya kawo me wata, shi ma a lokacin a take sai watan ya wuce. Sai ce kun ga shi ma bai zama me, bai zama Ubangiji ba. Sai ya kawo tauraro, a take sai tauraro ya wuce. Sai ya ce musu kun ga wannan ba zai me, ba zai zama Ubangiji ba. Shine ma'anar wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wa ma arada abadan anna hadha ilahu min dunillahi tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim bai taɓa riyawa cewa wa'annan fa alloli ne kuma bayan Allah. Yasa Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba, bai taɓa ba. Allah a Qur'ani da yawa ya faɗa maka. Wa kana Ibrahimu salawatullahi wa salamuhu alaihi qala liqaumihi ta'alu falnanzur hadha an-najm hal yastahiqu an yakuna rabban. Lokacin da ya fito da ranar, Allah fito da rana sai ya ce ku zo mu kalla wannan tauraro, shin ya halatta ya zama abin bauta? Kun fahimta? To kaga sai aga wata ya zo kuma tauraro sai ya zo sai ya wuce. Ah, yanzu ko a ce muku Allah yana bacci, ko Allah akwai lokacin da yake aiki, akwai lokacin da bai aiki, ko Allah yana bacewa, kaga an samu matsala ko? Idan fa Allah da a ce Allah gingidi zai kama shi na saƙon ɗaya, da duniyar ta lallace, a take za ta yi bindiga. Sakon ɗaya a ce Allah subhanahu wata'ala yau a ce Allah ya gingidi haka, na rantse da Allah duniya sai ta condemn. To kaga a ce ga wani abu shine Allah, kuma a ce Allah yana wucewa. Yanzu a Najeriya a ce yau kawai shugaba Tinubu, shugaban 'yan demokradiyya, ya ce me? Ya ce yau daga yau 'yan sanda za su tafi yajin aiki na sati ɗaya. Ba mu je na kwana ɗaya. A ce yau babu 'yan sanda a Najeriya na me? Na kwana ɗaya. Kai ka san me zai faru ko? Ana sanarwa a rediyo, ana sanarwa a rediyo wani zai zo gidanka ya ƙwace matanka ya tafi da ita. Dama ma ya ƙarfin ka ba 'yan sanda ba, to babu su. Sai gobe kenan, kafin gobe sai da ta da dare. Wani yana zuwa yana ji sai ya shigo gidanka ya ƙwace motanka, ya wuce kenan. To shi yasa abin da zai zo ya wuce bai kamata ya zama Allah ba. Shi yasa Allah baya bacci, baya gyangyaɗi. Wannan shine cikin siffa na waye? Na Allah. Yace hadal ya ce ku zo fanadu hadal qamar hal yastahiqu an yakuna rabban? Hadhihi shams hal tastahiqu an takuna rabban? Afala an-najm, afala al-qamar, afalat ash-shams.
Duka wani abu ba sai a ga me sun zo sun wuce. Afala ai ghaba, sun zo sun me sun tafi. Yace wala yanbaghi li rabbi an yaghiba, bai kamata a ce an tashi babu Allah ba. Ya ga san ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wal munazara qad yaqulu shay'an wa huwa la ya'taqiduhu min bab al-iltizam. To da kaji annabi Adam ke cewa, annabi ba ke cewa hadha rabbi, ana kiran shi iltizami a munazara. Kuma suna ce musu at-taslimul jadali, at-taslimul jadali. Yanzu na taɓa ku tarihin wanda ya zo samu Albani ko? Ya ce ma Albani shi fa ya san gaibu. Albani bai ce ƙarya kaza kaza, a'a ba za ta yi daɗi ba. Kuma ya ce a sa munazara. Yanzu Albani ce ƙarya kake matsiyaci, ba gaibin da ka sani, ba za a zo munazaran ba. Ba kwa tare zai faru? Mutane za su me? Ce a da gaske ne, gashi Albani ma ya ji tsoron zuwa raddi, ya ji tsoron zuwa munazara. To sai ya mishi me taslimu jadal, ya mishi iltizam, ya ce shi ke na yadda a sa munazara. Ana sawa fa sai Albani ya ce masa ina da sharaɗi. Shashashan sai ya ce me sharaɗinka? Sai ce an gama ai, ka san gaibi baka san sharaɗi na ba. Shi ke na karatu ya ƙare, kun ga ba zai an sha wahala ba. To Annabi Ibrahim a wajen yana gaya musu ne babu iltizami, ya musu iltizam, ya nuna musu yanzu nan shi kuke nufi a Allah kenan, kuma da ba wai yana nufin shi ya yi wancan Allah ba ne. Walizalika sayati na qaula Ibrahim salawatu wa salamu alaihi liqaumihi lamma ja'u wa qad kassara al-asnam faqalu lahu a anta fa'alta hadha bi ahlihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahum kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Fa hadha ala sabil munazara la ala sabil i'tiqad. Da ya ce musu wancan babban ne ya karya, Annabi Ibrahim ya da shi ya karya? A'a, munazara ne. Ba shi kawai ya musu munazara ne da ya kure su. Kun fahimta? Kamar yanzu mutum ne ya yi hatsari a mota, kana shiga motan sai ga hoton Inyasi a ciki. Kun fahimta? Sai shigo mutumin bai samu ciwo ba. Sai ka ce masa yanzu Inyasi ne ya kare ka, yanzu kai a zuciyar ka da shi ya kare shi, me kake masa? Iltizami kake masa. Yanzu kai Inyasi ne a ganin ka shi ya kare ka kenan? Ka mishi ne dan me? Ka kure shi. Fa huwa arada an yulzamahum wa an yuqimu alaihim hujja salawatullahi wa salamu alaihi. Annabi Ibrahim yayi haka ne domin ya tsaye musu da hujja. Wa fi qawli hadha rabbi yahtamilu amrayni. Da ya ce wannan Ubangiji na ne, malai ya ce zai ɗauka me abubuwa guda biyu. Anan za mu dakata in Allah yadda, sai da kan mu shiga akwai tsayi, ko muka zo sai mu ci gaba. Abin da faɗa dai Allah wa mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai tambaya? Wa alaikum salam wa. Na'am. Ina nufin cewa ita gaskiya ana gane ta da gaskiyanta ba ana gane ta da mutum ba ne. Ka fahimta? Misali, kar ka zo ga mutum kawai da gemu da kaza da kaza sai ka yanke ka ce wannan mai gaskiya ne. A'a, sai dai dan gaskiyan ta bayyana me a tattare da shi. Ka fahimta? Shi yasa baka ruɗuwa da siffan mutum, baka ruɗuwa da yawan mutane. Kaga yanzu ko kai kasuwa a ƙasar nan ƴan ɗariku sun fi mu yawa. To kaga baka zuwa ka ce ai su suke kan gaskiya, ai gaskiya na tare da su. Ita gaskiya ba haka ake neman ta ba. Binciken za ka yi gaskiya a cikin su, in ka samu to suna gaskiya, in ba ka samu ba duk yawan su ba su da gaskiya. Shine ake neman me ba a sanin gaskiya da me da mutane. Gaskiya ake sani a cikin mutane. Ka fahimta? Na'am. Akwai wani tambaya? Wa alaikum salam.
Ɓangaren goma ƙarshe da muke son ku kamar abin da ya shafi karatu da kuma addu'a da ake yi wajen tafi. Shin akwai wani abin da laifi ko kuma zunubi ga wanda ya sanya speaker yana karatu a cikin wannan speaker ɗin kowa na ji, Shin akwai laifi game da haka ko a'a?
Maganar speaker a lokacin tahajjud fa yana koma anguwa ne kawai. Idan anguwanku akwai arna kuma suka yi me suka yi muku ƙorafi cewa wane speaker ne yana hana 'ya'yan bacci, yana hana bacci, to wajibi ne ku kashe. Amma in musulmi ne duka, a ku kunna kayan ku, akwai wani gafalalle speaker na ta sa shi mai ya zo yi sallah. In ka ce a'a ai duka musulmi ne a kashe ka a takura, sai ku jira musulmin da ya zo min complain. Kaga duk wanda ya zo complain cewa karatun Qur'ani yana kaza kaza, kun ga munafiki ne, kun ga an sa masa ramba a anguwa. Saboda haka akwai shajjaɗawa, akwai tayar da mutane. Wani in ba nan speaker aka sa aka karatu ji an fara ba zai fito ba. Yana da niyyar ma fitowan, amma sai ce sai an fara. To sai muka zo mu kashe speaker bai san an fara ba. Kaga yanzu an masa me? An shiga hakkinsa. Ni ban tunanin akwai wani musulmi da za a zo ana karatun dare da speaker ya ji zuciya, ya ji zafi a zuciyarsa. Sai dai nan munafuka ne, sai dai munafunci. Shi yasa muna ƙara shela ai, muna kunna speaker, duk wanda ya ji ba tana bata masa daɗi ya zo ya gaya mana, za mu daina. Eh, ya zo in ai sallan asuba ko ya ce idan Allah speaker nan ban jin daɗin karatun Qur'anin nan, sai mu ce to shikenan. Kaga an riga an san shi ko? To sosai.
Amma da za a samu mutum ya zo ya ce ana takura masa yana bacci, shin za a biya masa a kashe?
Eh, za a kashe hakkinsa, za a kashe, amma dai ya zo ɗin tukun, kuma kai aiko da wasiƙa, ya zo ne mu gan shi, kaga sai mu gane shi. Sai mu gane shi. Kaga in an zo zakkan musulunci ko an zo rabon dukiyar musulunci, kaga baya ciki. To mutum da ya ce Qur'ani yana damun sa, na maganar musulunci ko ba maganar musulunci. Ana ga mu wani aje an kira ni ana tambaya, sai ce tsakanin ku da Allah da muna kunna speaker nan ana raba 100,000, ana raba 100,000. Akwai wanda ya ce ta hana ji bacci. Mutane ne kawai an riga an ƙyale su lallace. Wai ana karatun Qur'ani wani bai jin daɗi in ba da lallacewan jama'a. Qurayshawa a lokacin Abubakar Siddiq, je ku tarihi mana. Lokacin Abubakar Siddiq yana da wani ɗan ƙaramin masallaci ko wani waje a ƙofar gidansa. Abubakar Siddiq ne yake fitowa yake karatun Qur'ani. Wallahi tallahi Qurayshawan da matansu da mazansu suke kuya suke sauraron Qur'ani. Sai Qurayshawa suka ga za a musu mai ta'adi, sai suka ce manzon Allah ba sa so da kai ka ƙara. Sai Abubakar Siddiq ya rage ko ya aka yi, kuma wai washe gaishe ga su ma sun ji sun kuya suna ji. In ya zama kafirai mushrikai in sun ji Qur'ani daɗi suke ji, to kai ya aka yi musulmi kana jin Qur'ani baka jin daɗi? Kaga ya ƙarya kake. Ka je da yawa ka samu arnan duniya yau, idan aka karanta Qur'ani natsuwa suke yi, wallahi natsuwa yana taɓa zuciyarsu. Ku je kan tarihin musuluntan Umar mana. Sayyidina Umar a cikin masu ba tarihi suke cewa manzon Allah, al'amarin manzon Allah ya ishe su Umar. Lokacin Umar yana mushriki, yana arne, abin ya ishe su Umar. To shi Umar jarumi ne, a'a ya za a yi wani mutum da ya zo ya takura mana a gari, ya zaro takobi ya ciro kan manzon Allah kawai a huta. To an takura musu. Ana zuwa sai da ya ce kai Umar naka je sai in je in gama da Muhammadu kowa ya huta. Aka ce ka fara zuwa gidanka tuko, kannuwanka da mijinta ai sun musulunta. Ya ce gidan nawa? Aka ce eh. A ba sai na Umar juya zai je ciro kai, yana zuwa bakin ƙofa sai suna karatun Qur'ani. Kawai Qur'ani ne sai ta fasa zuciyar Umar, shikenan. Ai gashi Umar ya dawo ma musulunci hidima ko? Rayuwar ana ba talaka Najeriya tarihin mulkin Umar sai ga yana hawaye. Ya ji an ce zakka ake ajiyewa ba mai buƙata. Sai tunani da ma wannan shekarar, wannan zamanin a da Umar, ƙarya kake yi munafiki. Tashi za ku yi mai yaƙe demokradiyya sai ka ji daɗi. Amma in dai kuka bata ana yi wallahi ba ku ba jin daɗi. Na'am, akwai wanda ma سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ake